Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro, ga na ɗauke da ci gaban labarin ku na Harijin Sarki, wanda Fauziya Tasiu Umar Umma Hairan ta wallafa. Ga mai neman ƙarin bayani zai iya kiran mu a 08037433613. Sannan kada dai a manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya, sai ku biyo mu masu sauraro. Gabanta ne ya ba da wani dam lokacin da muryar ta dawo mata tana sanar da ita yana da matan aure uku, yana da ƙwarƙwara huɗu. Daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana yana kwanciya da dukkanin matan nan nasa guda bakwai, kuma kowace mace sai ta fita daga hayyacinta sannan ake fitowa da ita wata ta shiga. Yanzu haka matarsa ta aure ɗaya ta mutu, haka ma ƙwarƙwara ɗaya, saboda wahalar da suke sha wajen kusanci da shi. Shigarsu Emirate Road ya dawo da ita hayyacinta. Gurin iyakar hasashe ba zai fasalta haɗuwarsa ba. An ƙawata gefe da gefe da tsakiyar titin da manyan bishiyun dabino masu kyau waɗanda aka yi wa kwalliya da fenti kala-kala masu burge ido da ƙawata zuciya. An zuba shimfiɗin kafet don takawar mai tafiyar ƙafa. Ga wasu manyan fitilun zinariya da Andalusian tiles sai ɗaukar idanu suke kamar a masallacin Alhambra. Iya wannan titi aka barka da kallo, to shakka babu za ka nemi damuwa a zuciyarka ka rasa, domin duk wata nau'i na damuwa zai ɗauke ta. Kowace kusurwa ta wannan titi soji ne da dukkan wani nau'i na jami'an tsaro suke gadin wannan daula. Wata katafariyar ƙofa da iya bayani ba zai wasafa wa mai sauraro haɗuwarta ba. Nan ya dam hon sarakan ƙofa suka buɗe suka shiga, nan Samha ta tabbatar da ita 'yar ƙauye ce. Haihuwarta a Fes ba yana nufin ita wayayya ba ce, domin kuwa kanta juyewa saboda kallon wannan alatu da ke narke cikin wannan gida na sarauta. Sun yi tafiya mai tsayin gaske daga farkon wannan gate aka kuma buɗe wani suka shiga, aka kuma buɗe wani suka kuma shiga. Cikin na ƙarshe har da roundabout haɗaɗɗe wanda aka ƙawata shi da wata haɗaɗɗiyar takobi. Suka yi wani shatale-tale suka kuma nausawa sannan suka shiga fadar Harim, wadda a nan ne Sultan da iyalansa suke zaune. Tunda suka shigo wannan area ta iyalan Sultan suka fara cin karo da barori, bayi da kuyangi suna ta kai kawo. Gashi nan gini ne sashi-sashi a wajen, bayan an wangame musu katon gate ɗin sun shiga kenan. Nan ma ba su tsaya ko ina ba sai da suka dangana da wani ɓangare aka sake buɗe musu gate suka shiga. Wayyo Allah, aljannar duniya! Tuni Dr. Samha ta manta da wata damuwa ta dolen da aka yi mata na zuwa wannan fada. Ta fara ji a ranta lallai ita zaɓaɓɓiya ce cikin zaɓaɓɓun bayan Allah da ta kasance a wannan guri. Fakin ya damye ya kalle ta ya ce, "Ma iya shiga likita." Babu musu kuwa ta fito domin ta matsu ta je ƙarshen gidan. Takawa suka fara yi tana rungume da fayil ɗin da Dr. Razim ya bata da kuma sistem ɗinta suka fara tattaki. Abin ya bata mamaki, babu kowa a harabar wannan guri. Wata haɗaɗɗiyar ƙofa da aka ƙawata adanta da zallar ruwan gwal da azurfa suka nufa. Suna zuwa Yadam ya taɓa bel sau ɗaya, ƙofar ta buɗe suka shiga ciki. Wani irin haske ne mai saukarwa da zuciya nutsuwa da kasala, haɗe da wani sihirtaccen ƙamshi mai kashe zuciya da sanyi mai sanya bacci. Suka ratsa gangar jiki da ruhin Samha, ashe ba nan kallon yake ba. Sai da suka ratsa suka shiga wani falo, shi ma ya fi na baya. A haka sai da suka ratsa falo uku. A na huɗun ne Sama ta daidaita nutsuwarta, jiyo muryar wata mace tana ihun neman agaji. Tana kuka tana faɗin, "Wallahi tallahi na gama auren nan, Sultan, na gama aurenka. Wayyo Allah buzina, wayyo, shi kenan yau ma ya farka min fozi." Cik tunanin Samha ya tsaya, zuciyarta ta buga da ƙarfi, ta ƙame ƙam a inda take jiyo yadda ihun yake ƙaruwa a wannan falon. Matar tana wani irin kuka tana roƙar a barta, ta gaji, ƙarfinta ya ƙare, amma babu alamun za a barta. Tun muryar tana fita sai da ta daina furici ta koma wani gunji da shashsheƙa mai sanya zuciya karaya. Guri ya dam ya nuna mata ya ce ta zauna. Ta zauna a ɗan tsorace tana kallon duk wata kusurwa ta falon. Yadam ya danna wata na'ura, can sai ga wasu mutane nan ɗauke da kayan ciye-ciye suka sanya bisa tebul ɗin da ya kawo kansa gaban Samha da Yadam. So take ta ɗauki wani abin ta sanya a cikinta, amma tunanin halin da wannan matar mai kuka take ciki Da tunano irin wace azaba ce ta sa take furcin ta gama rayuwa a wannan daula. Shin me ake yi mata? Bata kai ga samun amsa ba, wasu ƙartan mata suka shigo falon rirriƙe da wata mace tana kuka tana ihu, har da barin wasiya idan ta mutu a kai ta Casablanca a binne ta a kusa da kabarin mahaifinta, domin shi ne ya jefa ta a wannan masifa. Kan Samha ƙara kullewa ya, musamman lokacin da ta ga an shiga da wannan mata tana kuka tana ihu. Waɗannan mata majiya ƙarfi suka ɗauko wannan mai ihun, jini yana zuba a jikinta, suka wuce da ita. Ta ƙarshen da alama ta nuna ita ce shugabarsu. Ta tsaya ta ce, "Likita Samha, Sultan ya ce ki yi treating Lalla Jamila." Wata muguwar kartawa cikin ta yi, ta dafe shi da sauri ta kalli Yadam, shi ma kallon ta yi da fuska mara annuri ya ce, "Yana cikin ayyukanki." Tsam ta miƙe, jikinta babu wani duk nau'i na kuzari, ta bi bayansu zuwa wani ɗaki da ta sun shiga da wannan mata. Sai da ta kawar da kai ganin yadda suka baje ta a saman wani gado. Jikinta babu komai sai wani tawul da suka lulluɓa wa al'aurarta cike da rauni. Samha ta ce, "Ban san ta ina zan fara ba. Ku yi min bayani, ban san damuwarta ba." Sauran hadiman duk ficewa suka yi, ya rage daga Samha sai wacce ta yi magana a falon. Matar ta ce, "Sunana Basra, ni ce babbar hadimar Sultan Rashid mai kula da shige da ficen matansa. Wannan ita ce Lalla Jamila, amaryar mai martaba ce. Watan ta 2 a wannan masarauta. Wannan ɗinkin da za ki yi mata shine ɗinki na uku kenan da za a yi mata. Ta kasance mara juriya, gata da gautsi, duk sanda Sultan ya kusance ta sai ta yage." Cikin tashin hankali Samha ta ce, "Sai ka ce tsimma ta ta yagewa ana ɗinke ta, wani irin zalunci ne wannan? Idan ta gaza a haƙura da ita mana ta koma gidan iyayenta." Tunda ta fara maganar, hadima Basra ta zuba mata idanu tana mata murmushin rashin sani ya fi dare duhu, irin na da kin san me a gabanki da biki wannan furucin ba. Fara duba matar ta tana rintsa idanu, jikinta na rawa, ta fara duba kayan aiki. Abin mamaki, ɓangaren kamar asibiti haka yake, komai na amfani akwai. Hakan tana hawaye da taimakon Basra ta ɗinke Lalla Jamila, ta zauna ta yi zugum, zuciyarta na cika da duhu, wannan rashin imani ya yawa. Ko da bata san Sultan ba, ta ji ta cika da tsananin tsanarsa. Wannan wace irin rayuwa ce ta kama karya da rashin tausayin na ƙasansa? Har yanzu tana jiyo ihu, ta ɗago ta kalli Basra ta ce, "Ni fa na kasa gane komai, waccan da take ihun fa ita me ta damuwar?" Ɗagowa Basra ta yi, ta yi murmushi ta ce, "Lalla Najisa kenan, ita ce babbar matar Sultan. Jiya ma anan ta ƙarasa kwana saboda doguwar sumar da ta yi a lokacin da Sultan ke tarawa da ita." Zaro ido Samha ta yi tare da dafa ƙirji ta ce, "Na shiga uku, suma kuma, wai wahala ce da sex har haka dama?" Da mugun mamaki Basra take kallon ta ce, "Ke baki san yadda sex yake ba?" Cikin tausayin kai ta ce, "Ni ban taɓa yin aure ba." Jinjina kai Basra ta ce, "Kuma ko saurayin da zaki bawa dama ya kai ku wannan duniyar mai daɗi baki taɓa yi ba?" Likita Samha, jima'i na da matuƙar daɗi da haskaka zuciya, musamman idan kika yi shi da wanda kike so, kuma wanda ya iya kama sitiyarin abin. Sai dai su a wannan gidan matan Sultan ba su taɓa sanin daɗin jima'i ba, saboda wata jarabta da Allah ya musu da harijin sarki. Mafi ƙaranci a rana Sultan yana kwanciya da mace 5 a tsayin wayewar gari, kuma kowace yana mata sama da awa 2. Idan kuwa abin ya juyo, yakan ƙara ma akan 5 ɗin da 2 ko 3, kuma kowace sai ta fita hayyacinta yake ƙyale ta. Ke a taƙaice dai, a yanda na ji gurin Kasir, Sultan yakan ɗauki wata guda ne bai yi release ba, kuma joystick ɗinsa bata kwanta ba. Ji suka yi an turo ɗakin da ƙarfi, suka ɗago tare. Zubar da Lalla Najisa aka yi a wani gadon, ita ma Samha ta miƙe cike da tashin hankali. Ita ma taimakon gaggawan take buƙata. Wata likita ce ta zo ta caje ta tsaf, ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wannan karan bata ƙaru ba." Cikin rashin sanin furucin ya kubce mata ta ce, "Au, su kullum a yage suke kenan, abin ma ya zama jiki gare su." Kafin a kai gaba ta amsa, wata hadima ta shigo ta ce, "Wai likita Samha ta je, in ji Sultan." Gaban Samha ne ya faɗi, ta kalli Basra ta yi ƙasa da kanta. Cikin rashin abin yi ta ɗauki kayan aikinta ta fice daga ɗakin. Takawa take ba tare da ta san inda take saka ƙafarta ba, har ta isa falon da suka zauna ɗazun. Har yanzu Yadam yana gurin kamar gunki. Kallon ta yi tare da nuna mata wata ƙofa, ta tsaya cik tana kallon ƙofar tana kallonsa. Ya jinjina mata kai ya ce, "Sultan bai son jira, yana buƙatar taimakon gaggawa, ki je ki gan shi." Wani yawu ta haɗiye muƙut, ta ƙara jan siraran ƙafafunta, ta danna botul na ƙofar ta buɗe. Inna lillahi, nan Samha ta manta da tashin hankalin baya, ta shagala da kallon wannan falon. A ranta tana tambayar kanta, wai falo nawa ne a wannan sashin ne? Bata san da mutum a gurin ba.
Sai da ta ji an yi gyaran murya ta yi wani firgigit ta dawo hayyacinta tare da sauke idanunta kan mutumin da ke zaune. Da mugun sauri ta haɗe da jikin bango. Tana jin wani fitsari na neman ƙwace mata. Ƙasa ta da idanunta tana jin yadda zuciyarta ke harbawa fiye da aikinta. A fili ta ce, "Wannan wace irin duniyar masifa na shigo ni, Samha, ƙato a tuɓe?" Magana ce ta makale lokacin da ta ji hucin mutum a kusa da ita. Ta ɗauke numfashinta cak, jin ya sanya hannu ya ɗago fuskarta ya ce, "Barka da zuwa daulata, Likita Samha Elfahari." Hatta iskar da take shaƙa sai da ta tsaya mata cak. Sarki Rashid Ibn Fayyad Aljirkan yana tsaye a cikin duhun hasken fitila. Rigar sarauta mai baƙi da zinariya a jikinsa, buɗaɗɗiya da bata rufe sirrin ƙirjinsa da ƙirarsa ta sadaukan gaske ba. Idanunsa suna kallonta kai tsaye kamar suna binciken zuciyarta. Ta ji sanyi ya ratsa ta, ba tsoro ba ne, wani irin nauyi ne da ta kasa fassarawa. Ta sunkuyar da kai cikin ladabi ta ce cikin murya mai rauni, "Ya mai girma, ni ce likitar da aka ɗauko daga Fes. An ce ina da alhakin kula da lafiyar mai martaba." Tsayawa ya kusa da ita har ta ji ƙamshin turarensa mai matuƙar daɗi. Ya ɗan murmusa amma idonsa bai nuna murmushin ba ya ce, "Kin san dalilin da ya sa aka kira ki?" Girgiza kai ta ce, "A'a mai martaba. Na zo ne da niyyar yin aikin da aka ɗora min kawai." Yi shiru tare da mai da idanunsa ga kallon hasken gulab ɗin ɗakin. Idanunsa suka yi wata irin walƙiya kamar wuta, sannan ya ce cikin sanyi, "To likita, ki shirya don yin maganin ciwon da babu likitan da ya taɓa ganin irinsa." Ta kalle shi a hankali, tana ganin wani yanayi mai zurfi a cikin idonsa, haɗin azaba, iko da sirri. A cikin zuciyarta wata murya ta ce, "Wannan ba kawai majinyaci ba ne, akwai wani abu da ya fi jiki." Amma ta share. Ta lumshe idonta ta ce cikin nutsuwa, "Insha Allahu zan yi iyakar ƙoƙarina." Ya ɗan matsa kusa sosai har muryarsa ta zama kamar sirri a kunnenta. Ya ɗora hannunsa a kuncinta ya zagaya zuwa kan lamɓanta ya ce, "Samha, a nan iyakar ƙoƙari na iya zama haɗari." Sai ya wuce cikin duhu ya bar ƙanshin turaren da nauyin tunani a bayansa. Ta tsaya tana kallon ƙofar da ya ɓace ta ciki, tana jin zuciyarta tana bugawa kamar ta baya. Me yasa nake jin kamar na san wannan mutumin tun kafin na same shi? Taɓa baki ta tana gwada yadda ta ga yana wani bubbuɗawa yana tafiya cikin iko. Ta juya za ta fita ta ji an kira sunanta. Ta tsaya cak. Ya tako cikin sabuwar shiga ya ce, "Za ki duba ni ki faɗa min matsalata." Juyowa ta ce, "Ranka ya daɗe, zuwa dare zai fi dacewa da lokacin bincike." Zuba mata sihirtattun idanun sai wannan ta sanya ta yin ƙasa da nata. Cikin izza ya tako gabanta ya ce, "Tun yanzu kin ce za ki iya ƙoƙarinki. Iya inda ƙoƙarin naki ya tsaya kenan?" Sake risinar da kanta ta yi, jikinta na kyarma tunda take bata taɓa ganin mutum mai kwarjinin wannan mutumin ba. Da wannan ya kama hannunsa ya ɗora bisa wandonsa ya haɗe shi da antena ɗinsa. Ta ɗago da mugun sauri cike da razani ta ga yadda ya kafe ta da idanu ya ce, "Wannan shekarar ta 2 da watanni 6 bata kwanta ba, kuma an tabbatar min da ke kaɗai za ki iya kwantar da ita. Ina so yau ta kwanta." Cike da tsoro ta ce, "Me amfanin sai na taɓa sannan zan yi abin da ya dace?" Sake matse mata hannu a jiki ya ce, "Ina samun nutsuwa da ɗumin hannunki, Likita Sama. A matuƙar buƙace nake yanzu haka. Kuma ina son na yi release ko zan samu ta kwanta. Ki yi wani abu a kai, an tabbatar min da warakata tana hannunki. Har yanzu ruhin sirri yana bani tabbas akan za mu samu waraka ne ta hannunki." Janye hannunta ta ce, "Akwai buƙatar gwaje-gwajen jini da ƙwayoyin halitta. Aikin ya zo min bakatatan, ina buƙatar zurfafa bincike, yallaɓai." Alamun tsoron da ya gani a yanayinta shine ya sa shi rabuwa da ita ya ce, "Yanzu me solution?" Zama ta nemi guri ta buɗe system ɗinta ta fara bincikenta. Ta ɗago ta ce, "Ina son wasu magunguna da allurai za su taimaka maka wajen samun bacci mai kyau." Juyawa ya ba tare da ya ce mata komai ba ya fice daga falon zuwa inda ya tarar da ya dam. Ya miƙe cikin ladabi suka fice. Ta bi bayansu da kallo tana jinjina girman wannan mutumin, sai ka ce ragowar jinsin Samudawa. Ita a tarihin rayuwarta bata taɓa ganin mutum mai tsayi da faɗinsa ba. Damƙe hannunta ta har yanzu tana jin ɗumin wannan abu nasa da ya sanya mata a hannunta. Lumshe idonta ta yi, tsikar jikinta tana tashi tana tunano matan da suke kwance yanzu haka cikin rashin hayyaci, kuma duk ta'annatin wannan abar ne. Ji ta yi an ce mata Sultan ya ba da umarnin a kai ki ɓangaren ki. Da sauri ta kalli mai magana ta ce, "Ina ne ɓangare na?" Sun koyar da kai ta ce, "Ya ce a kai ki ɓangaren mai rasuwa na Taj." Zubawa hadimar ido ta daga bisani ta ce, "Muje." Fita suka yi suka nufi wani katafaren da ke masu gadin sun san da zuwansu.
Suka buɗe musu ƙaramar ƙofar suka shiga. Haske fetal kamar rana, ko ina sai walwali yake. Sashin yana da maƙotaka da sashin Sultan ta kusa. Ƙofar falon suka buɗe suka shiga, ta ringa kallon gurin da irin ƙawa da alatin da ke wannan sashi. Ta sauke ajiyar zuciya, ta ɗago ta kalli hadimar ta ce, "Nan ɓangaren bai kama da ɗakina ba." Ƙasa ta da kanta ta ce, "Ni dai haka aka umarce ni." Nuna mata ko ina ta, ƙarshe ta bar ta a wani ɗaki. Kallon haɗuwarsa ta shagalta da ita har hadimar ta fita bata sani ba. Rage kayan jikinta ta yi, ta shiga inda aka faɗa mata bathroom ne, ta yi wanka cike da tsoro. Wannan ƙawa da alatin ya kuma firgita ta. Alwala ta ta fito ta yi sallah, tana shirin kwanciya wata hadima ta zo ta ƙwanƙwasa mata ƙofa ta ce, "Ranki ya daɗe, me kike da buƙatar ci ko sha?" Ɗan jim ta yi kafin ta ce a bata tea kawai. Haka wannan hadimar ta fita, babu jimawa ta dawo ta haɗa mata tea ɗin. Ta gama ta tashi ta yi mata sallama. Zama ta tana researching ɗinta, tana saving abubuwan da za su yi mata amfani. Har 2n dare bata kwanta ba, ji ta yi iskar ɗakin ta sauya mata da ɗumi da wani ƙamshi mai ratsa zuciya. Tana ji kamar wani idanu na kallonta. Nan ta fara dube-dube, tana jin idanun ruhi na yawo a jikinta, babu kuma kowa a gurin. Tsoro ne ya shiga zuciyarta, ta maza ta rufe system ɗinta, ta ja duvet ta kwanta, tana jin wani razani na shigarta. Da haka a wani bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Cikin baccin ta ji wayarta tana ruri. Ta tashi firgigit ta lalubo wayar, tana jin haushin dalilin da ya hana ta kashe wayar. Ganin nambar an rubuta Sultan Arrizkan ya sa ta ta tashi zaune, ta kara a kunnenta, "Ki zo." Iya abin da aka faɗa kenan aka kashe wayar. Ta fara rarraba idanu tana maimaita kalmar "Ki zo, ki zo." Allah ya jarabce ta da tsoron dare, musamman a wannan gidan da ta fahimci kamar akwai motsin wasu ruhika saɓanin wanda take gani. Ji ta wayar ta ƙara ɗaukar ruri, ta miƙe da sauri cikin rashin sanin abin yi. Ta yayi rigar saman rigar baccin jikinta ta fice, domin ta san dole wannan kiran zai zama kiran ujila ne. Bata samu matsala da duk masu gadin gidan ba, tunda daga inda ta fito har inda ta shiga babu wanda ya ce mata ƙala. Hasali ma janyewa suke suna ba ta hanya. Shiga ta har falon da suka tsaya ɗazun, bata ishe kowa ba. Ta shiga wanda ta ishe shi a ciki, ta tarar da Basara tsaye tana kaiwa da kawowa. Ta kalle ta ta ce, "Likita, me kika zo yi da daren nan?" Cikin tsoro ta ce, "Daman na samu kira ne, an ce na zo." Kallon ƙofar shiga turakar Sultan ta ce. Kallon ƙofar shiga turakar Sultan ta ce, "Kira daga wannan sashin?" Jinjina kai ta tana mai duba wayarta. Basar ta kalli lambar ta ce, "Haka ne, amma yanzu yana kan ganawa da matansa ne. Sai dai ki jira ya gama sai ki shiga." Sake kiran wayar hannun nata aka yi, ta kalli Basara, ta kalli wayar ta ce, "Yana kira na kina cewa kuma na jira. Idan wata ujila ce ta sa ya neme ni a wannan lokacin fa?" Ƙararrawar da ke falon ce ta buga. Basara ta nufi sashen da take ta duba saƙon da ya shigo mata. Ta dawo da sauri ta ce mata, "Ki shiga." Buɗe ƙofar ta ta tura ta shiga. Wani irin duhun haske ne mai matuƙar kyau da sanya nutsuwa a zuciya ya mamaye ɗakin, ga wani ƙamshi mai matuƙar daɗi da yake tashi a kowace kusurwa ta ɗakin. Fara rarraba idanu ta bisa kowane lungun da ke ɗakin har ta yi katarin sauke idanunta. A naɗe yake cikin duvet, babu wata alama da take nuna idanunsa biyu. A hankali ta taka zuwa inda gadon na alfarma yake. Ta risina cikin yanayi mai sanyi ta ce, "Yallaɓai, gani." Wata gauruwa ajiyar zuciya ya sauke, ya buɗe idanunsa da suka ƙanƙance ya sauke su bisanta. Ta yi ƙasa da nata, ya ɗan motsa kaɗan ya buɗe bakinsa da wani babban yanayi a cikin muryarsa ya ce, "Ina buƙatar taimakon ki, likita." Yanda ya yi maganar da sanyin yanayi sai da ya sanya tsikar jikinta tashi. Cikin ƙoƙarin ɓoye yanayin da take ji ta ce, "Da me zan iya taimakonka?" Shiru ta ratsa kamar ba zai yi magana ba. Can ya numfasa ya ce, "Ko ki bani magani ko ki bani ɗumin jikinki." Da sauri ta miƙe ta nufi janyewa, ya wani janyo ta ta faɗo gadon suka fara kokawa. Ya yi nasarar shigar da ita duvet ɗin, ya manna ta a jikinsa, ya saki wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya saboda yanda ya ji ɗumin jikinta yana shiga jikinsa. Zuciyarta tana bugawa da ƙarfin gaske. Karan farko a rayuwarta da ta riski kanta a irin wannan yanayi, ita da namiji kwance a gado ɗaya. Subhanallahi, nan da nan ta haɗa ƙarfinta da nufin ture shi, ya sake matse ta yana jan hannunta ya tura cikin wandonsa. Ta kuma rasa nutsuwa da jin yadda antena ɗinsa take wani harbawa da ƙarfi kamar bugawar zuciya. Ga wani irin miƙewa da ta yi duk da bata cikin nutsuwa, shatin jijiyoyin da ke jikin antena ɗin nasa ya ba ta firgici, ga ta ƙatuwar gaske, da ƙyar hannunta ya ritsa ta. Ba yau ta saba ji ko ganin tsiraicin maza ba a hoto ko a bidiyo, amma ba ta taɓa sanin akwai mai girman halittar Sultan ba.
Bakinsa ya ɗora bisa kunnenta ya lasa a hankali, sannan ya ce, "Zan ninka miki albashinki sau 5, Samha. Zan baki duk abin da kike buƙata a gidan nan idan kika bani dama da lokacinki. Tabbas daga yanayin da na tsinci kaina jiya da na kalle ki cikin madubina, na san cewa akwai wani lulluɓaɓɓen sirri na a tare da ki. Na san abin da baki sani ba game da ke, kuma zan baki dama ki san komai game da ni. Samha, ina buƙatar ki a wannan daren." Mu haɗu tare da ku masu sauraro a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Harijin Sarki, wanda Fauziya Tasi'u Umar ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kada dai ku manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Na gode.